Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa NAHCON ta mayar wa alhazan jihar Kebbi sama da naira miliyan 301.56 ga maniyyatan aikin jihar Kebbi 4,936 da suka yi aikin hajjin 2023. Shugaban Hukumar Jin Daɗin Alhazai Jihar Kebbi, Alhaji Faruku Aliyu ya bayyana haka a yayin wani taro na musamman a kan alhazai 4,936 da suka yi aikin hajji a shekarar 2023. Taron da aka gudanar domin tattauna batun mayar da kuɗaɗe da Hukumar Alhazai ta ƙasa NAHCON ta fitar. Ya ce kuɗin dai tuni aka saka su hannun hukumar domin ci gaba da rabawa waɗanda suka amfana. Ana mayar da kuɗaɗen ne bisa ga umarnin NAHCON na biyan diyya ga maniyyata ayyuka. Bayan na karɓi kuɗaɗe daga hannun NAHCON, sai na sanar da gwamna, wanda ya umarce ni da in fara shirin mayar da kuɗaɗen ga hukumar. Mahajjata tare da shugabannin ƙananan hukumomi 21 da suka zama shaida tare da tabbatar da aikin. Inabo ya buƙaci shugabannin majalisar da su kuma sanya ido kan aikin domin tabbatar da cewa dukkan alhazan da abin ya shafa sun samu kuɗaɗensu. Ya kuma bayyana hukumar EFCC, ICPC, NSCDC, 'yan sanda, DSS da sauran hukumomin tsaro masu alaƙa da za su sa ido sosai a wannan aikin. Alhaji Faruku ya bayyana cewa alhakin hukumar ne na tabbatar da hakan. Duk mahajjatan da suka cancanta suna karɓar kuɗaɗensu ba tare da ɓata lokaci ba. Ya jaddada cewa adadin maniyyatan da abin ya shafa a jihar Kebbi sun kai 4,936. Kowannensu zai karɓi kuɗi naira 61,000 da naira 80. Taron ya samu halartar shugabannin ƙananan hukumomi da shugabannin hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, Coordinators Hajj. Bugu da ƙari, Alhaji Faruku ya buƙaci maniyyata aikin hajjin 2025 mai zuwa domin gaggauta biyan su. Ya ƙara da cewa NAHCON ta ƙara wa'adin biyan kuɗinta har zuwa ƙarshen watan Disamban 2024, tare da ƙarfafa biyan kuɗi da wuri domin samar da ingantattun masauki, sufuri da sauran muhimman ababen more rayuwa a lokacin aikin hajji. Ƙarshen wannan rahoton dai, Khadija Hussaini Digi, IMS Online TV daga jihar Kebbi a Najeriya.